Assalamu alaikum ‘yan uwa masoya. Yau Alhamis, 16 ga watan Sha'ban, hijira 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan 5, meladiya 2021. Yau za a fara gabatar da karatun Muwaɗɗa Malik a wannan zawiya mai albarka a cikin wannan gari namu mai albarka na Potiskum. Wannan shugaban masu wa'azin ƙungiyar Fitiyanatul Islam a Sheikh Malam Muhammadu Kuru yake gabatarwa a wannan zawiya tasa, da fatan Allah Ubangiji albarkace mu, albarkar Annabi. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. A iyayenmu da malamanmu da sauran abokanan musharaka da ɗalibai irina wanda Allah ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya mai tarin albarka, wanda muka zauna domin tunatar da mu addini namu na Islam da abin da addini ya yi kira, kamar yadda Allah a yawa shugaban halitta annabi mu Annabi Muhammad a cikin wannan addini namu na Islam gabatar da sallama kafin gabatar da komai, kamar yadda ya zama hadisi ya ingantu wanda malamai suna da sani akan wannan hadisi, fara sallama kafin kowane abu. Annabinmu ya ƙara tsoratar da bayi saboda muhimmancin sallama, ya nuna cewa wanda ya zo wuri ya fara muku da wani zance babu gabatar da sallama daga farko, kar ku karɓi zancensa. To dalilin wannan umarni na annabin namu, annabin rahama, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, masu jin mu da sauraron mu da kuma wanda muke musharaka da ku a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. An riga an gabatar da shimfiɗar karatu da tayim ɗin da muke cikinsa tun daga hijira har miladiya, har lissafin kwanan watan Arabi da lissafin kwanan watan Nasara. Za mu shiga karatu direct. Dalilin da ya sa muka yi wa junanmu tunani, Ubangiji tabaraka subhanahu wata'ala yana gaya mana cikin Alƙur'ani, babban littafin Allah, babban littafin shari'a na wannan addini namu na Islam. Ubangiji yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Halittar aljanu da mutane gaba ɗayansu ba mu yi su ba sai dai don su yi mana bauta. Allah ya nunin cewa ma uridu minhum min rizq, bautar da muka sanya su ba don su azurta mu da wani abu wanda zai amfanar da mu ba. Wa ma uridu an yud'imun, ko ba don su ciyar da mu saboda bautar da muka sanya su ba, don su amfanar da kansu ne. Inna Allah huwa Razzaq zul quwwatil matin. Allah shine ma'abocin ƙarfi, matuƙar ƙarfi. Kowane ƙarfi, ƙarfin Allah ne ya ƙarfafa shi. Da wannan littafi namu wanda yake hannu namu Muwaɗɗa Malik, Wanda shugaban mazhaba tamu shine wanda ya wallafa wannan littafi, wanda ya kawo mana ƙa'idodi na addini yadda zai zama mun yi bautar Allah tabaraka subhanahu wata'ala ba tare da ruɗu ba, ba tare da jahilci ba. Farkon shimfiɗa a muƙaddima ta farko, akwai talifi daban-daban wanda wajen buga littafin zaka tarar da akwai abin da aka saka a wannan littafi Muwaɗɗa ɗin, kuma duk talifin Muwaɗɗa ne zaka tarar da akwai wasu zantukan da ba a kawo a wannan ba. To wannan littafi na wanda nake tare da shi, to akwai shimfiɗoɗin da ba a kawo ba, wanda shi Imamu Malik matakin farko ya tsoratar da mu da rikicewar zamani. Tsoratarwar zamani kuma hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Turmuzi da Nisa'i suka ruwaito tsakaninsu da Annabi. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana faɗa. Wannan hadisi shine farkon muƙaddima wanda Imamu Malik ya yi shimfiɗa da shi. Annabi yana cewa, yushaku an yadriban nasu akbadal ibil, ya kusata mutane su bugi hantar raƙumi. Hikima ce ta maganar malamai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane za su hau abin hawa su yi yawo cikin duniya, tafiyar har ya zama sun gajiya, ƙishirwa ta same su, su kwantar da wannan raƙumin nasu su yanka saboda neman ruwan da za su sha, shine akbadal ibil. Me yasa suka yi wannan tafiya? Wai saboda su samu ƙwararren malami wanda ya san addini. Sai Imamu Malik ya ce Annabi abin da ya faɗa, fala yajiduna ahadan min alimil Madina. Za su gaji da wannan yawon su je su dawo ba su samu malami ɗaya ba wanda ya ƙware da ilimi kamar malaman Madina. Me yasa haifar da haka? Sakaci ya shiga na rashin neman ilimi. Ma'ana ana zaburar da mu ne mu tashi mu nemi ilimi, saboda akwai time ɗin da za a yi yawo har a gaji. Abin hawan da ake tafiya da shi a kwantar da shi a yanka don a sha ruwan da ke ciki, saboda neman malamai ƙwararru wanda suka san addini. A gaji da yawo ba a samu malami ɗaya ƙwararre wanda ya samu ilimi kamar ɗaya daga cikin malaman Madina ba. Shimfiɗa ta biyu, Imamu Malik sai ya yi mana nuni da shimfiɗa da aya Alƙur'ani wanda Ubangiji yake cewa, inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan Alƙur'ani kuma mu ne masu kiyaye shi. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Shi Alƙur'ani daga Allah yake, kiyayewarsa daga Allah ne, ba wani abin da zai zo ya rikita Alƙur'ani ta kowane hali. Shine mu ne muka saukar da wannan ambato kuma mu ne masu kiyaye shi. Aya Alƙur'ani da ya ƙara yi mana nuni a cikin muqaddima, yana cewa, wa anzalna ilayka zikra, ya Rasulullah, mu ne muka saukar da wannan ambato a gare ka. Shine wa anzalna ilayka zikra litubayyana linnas, saboda kai mutane bayanin wannan addini, ka kira su zuwa ga Allah tabaraka subhanahu wata'ala, ma nuzila ilayhim, irin abin da aka saukar musu wanda za su bauta wa Allah a bisa ka'ida. To wannan shine shimfiɗar muqaddima da Imam Malik ya kayo, wanda ana samu a wani talibin wani ko ba za a samu ba. To za mu shiga ba da karatu direct cikin abin da yake cikin wannan littafi na mai albarka, littafin mazhabanmu, wanda limamin mazhabanmu ya wallafa mana ba don komai ba saboda mu san yadda za mu bauta wa Allah ba tare da jahilci ba, ba tare da ruɗu ba. Littafin yana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma'ana shehin malami ya ce ya soma wannan littafi da rubutun da yake ciki da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Baya da haka ya kawo salati ga shugaban halitta Shine abin da yake biyowa baya, ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, Allah ya daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi Muhammad, wa ala alihi, salati ya tabbata ga alayen manzon Allah. Idan aka ce alayen manzon Allah, duk mutumin da ya zama ya yi imani da Allah, ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, to yana cikin alayen Annabi. Wa sahabi, da sahabbai gaba ɗaya, Allah ya tabbatar da tsirarsa da rahamarsa a gare su. Ma'ana number one, bayanin farko sai ya ce kitabul wuqutis salat. Wannan littafi ne wanda zai yi bayanin lokutan sallah, lokutan da idan mutum ya yi sallah ya bayar da ita a lokacinta, da lokacin da in ya zama sabanin haka to laruri ya shiga. Sai ya ce babu wuqutis salat. Babi na farko shine babi wanda zai yi bayanin lokutan sallah ɗaya bayan ɗaya. Qala haddasani Yahaya Ibnu Yahaya Laisi. Wannan shehin malami a wanda ake masa Yahaya ɗan Yahaya, laƙabinsa ana ce masa Allaisi. An Malik bin Anasin, daga Malik ɗan Anas, an Shahab, an Ibn Shihab, daga ɗan Shahab, anna Umara ibn Abdul Aziz, Umar ɗin nan ɗan Abdul Aziz, a karar salata yauman, ya jinkirta sallah wani lokaci, bai yi sallar irin lokacin da aka saba yin wannan sallar ba. Fadakal alai Urwatu bunu Zubair, Urwatu ɗan Zubair sai ya je wajensa, ma'ana ya shiga wajensa. Fa akbarahu, sai ya bashi labari. Da ya bashi labari, shi ɗin nan kamar ya gani ne ya koya, sai yake cewa a annal Mugirata bin Shu'ubata, Mugirata ɗin nan ɗan Shu'ubata, a kara salata yauman, ya jinkirta sallah wata rana, a wa huwa bil Kufa, a wani gari da ake ce masa Kufa abin yake faruwa. A fadakala dai Abu Mas'ud al-Ansari, Abu Mas'ud al-Ansari ma'ana sai ya shiga wajensa. Da ya shiga wajensa, faƙala, sai ya ce masa: ma haza ya Mugiratu, meye ne haka ya Mugira, saboda ka jinkirta sallah har ma'ana Umar ɗin nan bin Abdulaziz ya yi koyi da irin abin da ka aikata? Alaisa kar alimta, sai ya ce wai bai zamo haƙiƙa kai ɗin nan ka san anna Jibrila, lalle Jibrila nazala, shine ya sauka. Da ya sauka, fa salla, sai ya salla. Fa salla Rasulullahi, manzan Allah sai ya koyi da Jibril ya yi sallah a wannan lokaci. Sun masalla, sannan mala'ika Jibrilu ya ƙara yin sallah. Fa salla Rasulullah, manzan Allah sai ya ƙara yin sallah. Sun masalla, mala'ika Jibrilu ya ƙara yin sallah. Fa salla Rasulullah, manzan Allah ya ƙara yin sallah, yana koyi da Jibril. Sun masalla, mala'ika Jibril ya ƙara yin sallah. Fa salla Rasulullah, manzan Allah shi ma sai ya sallah. Sun masalla, mala'ika Jibril ɗin nan sai ya ƙara yin sallah. Fa salla Rasulullah, manzan Allah sai ya ƙara yin sallah. Kaga salloli guda biyar sun fita, ma'ana azahar, la'asar, a magariba, isha'i, asuba. Salloli guda biyar da aka farlanta mana sun fita. Bayan an yi haka, sun maƙala, sannan manzan Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya ce: bi haza umirtu, da wannan sallar da kuka gana yi da ita aka yi mana umarni daga Allah tabaraka subhanahu wata'ala, wanda ya turo ambasada na mala'ika Jibril ya zo ya yi sallar na koya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ruwayatin, sai aka samu ruwayar hadisi daga wajen manzan Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, abinda yake cewa: sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar irin yadda kuka ga ma'ana ina yin sallah. Faqala Umaru bin Abdul Aziz, Umaru dan Abdul Aziz ɗin nan abinda ya faɗa yake cewa: ilam ma tuhaddisu bihi ya Urwatu, Ya Urwatu, ka san abin da aka yi mana bayani da shi, aka yi mana zance da shi kenan, ma'ana na daga sallah, kar a same ka kana canza ƙa'idodin da addini ya nuna mana. Kaga yana masa gargaɗi da kiyayewar lokuta, irin yadda manzan Allah ya tsayar da sallah, ya tsaya kan wannan lokaci idan ba larura ce ta shiga ba. A baya da haka, awa inna Jibrila, ya ce wai baka san Jibrila ba? Huwa allazi aqama li rasulillahi waqta salati, shine ya tsayawa manzon Allah lokutan sallah. Bai kamata a same mu da wasa da lokutan sallah ba, saboda mala'ika Jibril shine Allah ya wakilta ya zo zuwa ga annabi mu, annabin rahama, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya nuna masa kowane ƙa'idodi na addinin Islam, wanda zai zama mu ma mun yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine limamin mu, shine jagoran mu, shine annabin mu, shine wanda Allah ya turo ya ja mu zuwa ga Allah tabaraka subhanahu wata'ala. A faƙala Urwatu, Urwatu lokacin da aka yi masa nasiha nan sai ya ce kazalika, haka maganar take. Daman halayen bayan Allah, yayin da aka yi musu nasiha ba za ka tarar da tsaurin ido ko taurin kai tattare da su ba. Idan ya shafi maganar Allah ne, abin da aka gaya musu sai kaga sun bar ra'ayinsu sun koma ga Allah. To haka ake buƙatar dukkan wani mai imani ya ajiye ra'ayinsa, ya zama yana bin ra'ayin malamai. Malamai abin da suka gada wajen sahabbai, sahabbai abin da suka gada ne a wajen shugabanmu Annabi Muhammad. Annabi Muhammadu kuma dukkan abin da ya yi daga Allah ne tabaraka subhanahu wata'ala. In ma hadisi ya zo, in ma Alkur'ani ya zo, shi manzan Allah ba a zarginsa ta kowane hali, kamar yadda Alkur'ani ya nuna, ya sa manzan Allah makin ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Babu magana ta son rai wajen annabin nan namu, annabin rahama. Abinda duk manzan Allah ya faɗa, to wahayin da aka yi masa wahayi ne yake faɗa wa bayi, ba ra'ayinsa ba. A baya da haka, kana Bashiru bin Abil Mas'ud al-Ansari, Bashiru Abil Mas'ud al-Ansari yuhaddisu, shi ma ya ba da wannan labari, ma'ana an abihi, daga babansa. To wannan shine shimfiɗar hadisin farko. Za mu shiga hadisi na biyu. Ƙala Urwatu, abinda Urwatu ya faɗa, a wa qad haddathani Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi mana wani zance. Zancen da ta yi mana kuwa tana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi mu tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya kasance yusallil asara, yana yin sallar la'asar, a wa shamsu fi hujratiha, hasken rana yana cikin ɗakin ta, qabla an tazhara, tun kafin ranar ta ɗagu ta je faɗuwa. Ma'ana manzan Allah yana yin sallah kamar yadda dai kasan shugabanninmu suna yi, ma'ana sallar la'asar daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4. To shine time ɗin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ainihin Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya nuni da ita yake cewa mu riƙi rabin addinin mu a wajen wannan matar fara. Aisha kenan, abinda take nuni cikin wannan hadisi na biyu. Hadisi na uku kuwa, wa haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama an Ata'i bin Yassar, daga Ata'i bin Yassar, annahu qala, shi ɗin nan abin da yake faɗa, ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah.